Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Lelewal, ma'ana farin wata, kashi na 32 na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Dafa ƙirji Abba ya jiri na kwasa shi da azama Abba Aliyu ya riƙe shi ya zauna, sai ga hawayen da yake ta dannewa nan ya ci gaba da zubo mishi kamar famfo. Hakan ya ɗaga hankalin iyalan gidan gabaki ɗaya. Ayan ne ya miƙe da kusa da shi ya sa ya riƙe shi yana cewa, "Abba, dan Allah kar ka ɗaga hankalinka, hawan jininka ya zo ya tashi. Na san ka jima kana neman Alhaji Alhassan, dole mutuwar tashi ta jijjiga ka. Sai dai mutuwa na kan kowa, lokacin shi ya riga da yayi. Bai yi sauri ba, mu kuma ba mu yi jinkiri ba. Allah ya gafarta mishi, ya sa mutuwa hutu ce a gare shi." Da amin duk aka amsa, jikin kowa a sanyaye. Karaɗin Mushfik da Mubarak ne yasa suka mai da hankali bakin ƙofa inda yake kwala kiran sunan Innani. Wai amana bai ce haka ba, duk sun kulle cikin ɗaki suna cin abinci, ba wanda ya tuna da shi bare su neme shi. Tiris ya tsaya yana kallon su ɗaya bayan ɗaya, ganin yadda duk jikinsu yake a sanyaye. Sai ya nutsu ganin Ayan na riƙe da Abba shi da Uncle Aliyu. Shi kuma Abba ba abin da yake sai hawaye. Hakan ne yasa ya karasa yana furta, "Subhanallah. Ayan, me ke faruwa?" Kasa amsa mishi Ayan ne, sai babba ne yake cewa, "Innani ta ɗauko akwatin taimakon gaggawa ya mishi allura ko ya samu nutsuwa, zuwa gobe a ci gaba da magana." Da sauri ta miƙe ta ɗauko wa Mushfik ya da allura, suka taimaka wa Abban da har ya fara fita hayyacin shi. Zuwa ɗakin shi can ɓangaren su kan Mushfik ya mishi allura, nan da nan bacci ya kwashe shi. Dawowa falon suka inda kowa ya jungun jungun. Kowa so yake ya ji waye wannan Alhassan Yarima da hankalin iyayensu ya tashi a kan shi. Ta ya aka yi ya zama mahaifin Bilkisu? Babba ne ya dubi Ummi ya ce, "Hadiza, Bilkisu ba za ta taɓa miki sata ba in har daga tsatson mutane biyun nan ta fito. Ki sani ta fi ƙarfin ɗan kunnen gwal nesa ba kusa ba. Wutsiyar ragumi ta riga ta yi nesa da ƙasa." Duban Adil ya ce, "Adil, mun ji duk abin da ya faru a rayuwarka, ba za mu tada magana abin da ya riga ya wuce ba. A yau ba sai gobe ba, in kana ina son maka tambaya guda ɗaya, tsakaninka da Allah Adil, kana son Bilkisu? Za ka iya riƙe ta amana har ƙarshen rayuwarka?" Kan shi ƙasa ya ce, "Babba, ina son ta fiye da numfashina, saboda ita ɗin haske na ce, ta zame min farin wata a cikin tsatsan duhun dare. Zan iya rayuwa da ita cikin kowane irin hali har ƙarshen rayuwata." Babban ne ya gyaɗa kai cikin gamsuwa ce, "Masha Allah." Hankalin shi ya maido kan Bilkisu ya ce, "Yata, kin ji abin da ya ce, ke fa kina son shi?" A hankali ta ɗago kai don kallon Adil, sai idanuwanta suka sauka cikin na Ayan. Wani irin abu take hangowa cikin ƙwayar idanuwan shi mai wuyar fasaruwa. Hankalinta ne mu tashi saboda irin saƙon da yake aika mata ta cikin ƙwayar idanuwan shi wanda suka canza launi. Luye da idanuwan kamar zai lumshe, sai kuma ya ware kanta yana mai tsare ta da idanuwa. Da sauri ta sunkuyar da kanta ƙasa tana jin wani irin abu a jikinta. Wani abu ne yake mata yawo daga kanta har zuwa tsakiyar tafin kafarta. Cikin tsananin ƙarfin hali ta gyaɗa kai tana mai sakin siririn kuka. Kafin ya yi magana, Ummi ta miƙe tsaye ta ce, "Kan bala'i, Adil, me nake ji kana cewa? Ban gane abin da kuke faɗa ba." Babba ne ya ce da Adil da Bilkisu suna son junansu, kuma aurensu babu fashi, za a ɗaura aurensu ne tare da na Yasmin da kuma na Mushfik da Aisha nan da wata 3 in muna da rai da lafiya. Saboda yadda babba ya kafe ta da idanuwan shi masu bala'in kwarjini da ne da ko ya sa ta kasa magana, sai kawai ta saki kuka. Fu ta fice, a ranta tana tsinewa babba. Shiru duk falon aka yi na mintuna kafin babba ya ce, "Bilkisu, gobe bayan an watse taron sunan Sadiq ki shirya zaki ba mu tarihin rayuwarki. Ya aka yi bayan rasuwar mahaifin kika tsinci kanki cikin aikatau. Kar ki daga hankalinki saboda ina mai tabbatar miki a gida kike. Kamar yadda za mu yi wa Yasmin auren gata da sauran yan uwanta, za mu iya miki fin haka ma, kin ji? Daga yanzu kuwa kin tashi daga yar aiki kin koma yar gida, saboda ke din yar gida ce." Innani ce cikin kuka ta ce, "Ya isa haka kukan nan Bilkisu, ni kaina kin sa ni zubar da hawaye. Mu je dining a ci abincin dare." Duk miƙewa suka yi aka wuce dining, jikin kowa a mace cikin ruɗani. Kowa cikin tunani yake yi ya aka yi haka ta faru. Amma banda Adil, saboda shi cikin farin ciki yake mara misaltuwa zai mallaki Bilkisu nan da watanni 3 masu zuwa.
Innani ce ta zuba wa mijinta, sauran surukan ma kowace ita ta zuba wa mijinta, kafin Mufida ta miƙe ta zuba wa yayin da ke wurin duka. Ƙannanta kuma kowa shi ya zuba wa kanshi. Islam ce ta zuba wa Bilkis ta tura mata, sai ta kasa cin abincin, juya cokalin kawai take. A jikinta take ji kallonta ake yi, idanuwa kuma sun mata kaifi a jiki saboda suna da matuƙar tasiri ga zuciyarta. A hankali ta kai dubanta kan plate ɗin shi, shi ma ba abin da yake sai juya cokali cikin plate ɗin nashi. Idan ba ka kura mishi ido ba, ko maye ne kai, baka isa ka gane kallon ta yake yi ba. Innani da ke lura da ita ne ta ce, "Bilkisu, ki daina juya cokalin naka, ki ci abincinki. Kin san ba lafiya ce da ke ba. Ki ci sai ki sha magani, ki samu ki kwanta ki huta." Cikin sanyin murya ta ce, "To." Abincin ta ɗiba ta kai bakinta. Ai sai ta kware saboda haɗa idanuwa da suka yi, tari ta fara sosai. Da sauri Adil ya ɗauki jog ɗin ruwa ya tsiyaya tare da mika mata, yana furta, "Sorry." Cikin tsantsan kulawa, kamar walƙiya haka Ayan ya bar dining ɗin ba tare da ya ce wa kowa komai ba. Duk kallo suka bi shi da shi. Zaira ko ko a jikinta. Abincinta ta ci gaba da ci hankalinta kwance. Wani muguwar ajiyar zuciya Bilkisu ta sauke kafin ta fara cin abincin hankalinta kwance, duk da can cikin ƙasan zuciyarta babu sukuni. Abu ne ya haɗe mata 10 da 20, sannan ga amanar yayinta da ta ci. Ran da Allah ya haɗu wasu, me za ta ce da shi? Waye mahaifinta a wajen su Babba da ta ga duk sun tashi hankalinsu? Me yasa tunda ta amsawa Babba auren Adil take ji kamar bata kyauta zuciyarta ba? Me take ji kan Adil ne? Za ta iya zama da ɗan Ummi? Ta yaya za ta fara surukantaka da Ummi alhalin ta san sirrinta na son kashe Ayan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kanta ta ji yana neman buɗewa, ji take kamar ta tsala ihu ko za ta ji sauƙin abin da take ji a cikin zuciyarta. Wayannan tambayoyin a ina za ta samu amsar su? Duk sai ta ji ta wani iri. Duk sai da ta jira suka amsa mata cikin kulawa kan ta wuce. Dan bayan ta gama wannan tunanin cewa ta sai da safen ku. Dare ɗakin Innani ta je ta kwanta ta ci gaba da karatun wasiƙar jaki. Tana nan kwance ta ji shigowar Islam. Sai dai kawai ta kamar tana bacci. Duk yanda suka so jin wani abu daga bakinta haka suka haƙura suka fice. Ita babbar damuwarta ba ta karɓi sarkar da wasiƙar abi ɗinta daga wurin Babba ba. Yaro aka samu aka ceto rayuwar Alhaji Iliya saboda zuciyar shi da ta kusa buga, jinin shi ya mugun hawa. Tunda abubuwa suka fara faruwa da shi jinin shi ya hau. Duk da kuɗin nan ba nashi ba ne ba kuma shi ya tara ba, sai dai fitar ficika daga cikin wanda ba amfanin shi zai yi ko iyalan shi ba, kamar an tsoma zuciyar shi ne cikin wuta. Shi kaɗai ya san irin bakar wahalar da ya sha wurin mallakar kuɗin nan. Shi kaɗai ya san faɗi tashin da ya sha. Mama dai na zaune sai kuka take rusawa, abu 10 da 20 ya haɗan mata. Ina Zainab ɗinta ta tafi? Me yasa za ta yi musu haka? Ai da ba su ta yi wa haka ba, ta rasa wanda za ta damfara sai mahaifinta da irin wannan makudan kuɗin, kuma ta gudu har ta ce kar su fara neman ta. Ga Iliyasu na neman bar mata duniya gabaki ɗaya. Ita kan wannan ibtila'i da me za ta kwatanta shi? Ta ɓangaren Ummi kuwa tana fita ɗakinta ta wuce, ta hau Safa da Marwa, hankalinta idan yayi dubu ya tashi. Me yarinyar nan ke son zame mata? Dama tun shekaran jiya ƙawarta Hajiya Ladi ta kira ta bayan ta ɗauka sun gaisa. Take cewa ki raba yarinyar nan da zuri'arki. Na san baki yarda da boka ba. Sai dai fa shi da ya bani maganin nan. Da na tambaye shi ko ta yi aiki da maganin, kin san me ya ce mini? Gyara zama ta ce, ban gane ba, me ya ce miki? Wace yarinya? Cewa yayi wannan yarinyar ba za ta iya cutar kowa ba balle kuma Ayan. Sannan barazana ce ga family ɗinki. Miƙewa tsaye ta fara je ka dawo tana nazari, ita ba ta yarda da wani bin malamai ba. Bar ta dai da rashin mutunci da son kuɗi. Ba ta harka da wanda aka ce yau talaka ne shi. Shi yasa ko da yaushe take makala kasan matan manya. Shi shiginta yasa suke wulaƙanta ta san ransu. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, to Ladi, zan san yadda zan yi raba ta da gidana, amma ya za mu yi da ita? Ta fa san sirrinmu. Sannan me zan faɗa wa Hajiya Amina? Kin san sai da ta faɗa mani har abada kar na kuma barin yarinyar nan ta koma gidanta. A kyauta fa take min aiki, ta ce ba ta son kuɗin. Damuwarta kawai kar yarinyar ta koma gidanta. Shine fa Ladi ta ba ta shawara kanta dankara mata sharrin sata, ta rufe ido ta dirza mata rashin mutunci ta kore ta. Akwai wani guy da zan haɗa ki da shi, tana fita zai bi ta kanta da mota. Daga ita sirrin namu kin ga mun binne, sai ki sallame shi.
Dariya ta saki tana cewa, kai, shi yasa nake son ki Ladi, kin iya kawo shawara. Ba damuwa, hakan za a yi, ke dai ki turo min lambar shi kawai. Bayan ta kashe take tunanin, to me yasa yarinyar nan ta amsa za ta yi bayan ba za ta yi ba? Inda Allah ya taimake ta, gida biyu ta raba maganin, ta ajiye rabi ko da za ta ɓaci. Kwafa ta tana furta, zan yi maganin ki munafuka, da ni kike zancen. Yanzu haka sun gama shiri da wanda Ladi ta haɗa ta da shi, ita ta ɗau ɗawainiyar su daga Yola har Gombe, akan tana korar Bilkisu daga gidan kar ya barta da numfashinta. To yanzu komai ya ɓaci, shin ya za ta yi? Tunawa ta wai Adil ne zai auri shegiyar yarinyar da ta tsana, yasa a burkice ta fita zuwa ɗakin Adil. Lokacin dawowar shi kenan daga cin abinci, hannun shi riƙe da kanta yana istighfari, yayin da hankalin shi ke can wata duniya ta daban. Bango ƙofar da ta yi sa ya kalle ta. Adil, me nake ji kana cewa ɗazun? Almara na ɗauke shi, wai kana son wacce aikin? Gyara zama ya ce, i Ummi, ina son ta. Tun daga ran da na fara ganin ta, na fara son ta. Na fara son ta ne a sanda ta yi sanadiyar shiryuwata, wanda ke mahaifiyata da kika san komai baki yi ba. Ummi, me yasa kika yi min irin wannan tarbiyyar? Ummi, kina da kaso mai ɗimbin yawa wurin lalata min rayuwa. Mene miki da zafi haka da kika zaɓi bari na in yi abin da raina ke so tun ina ƙarami? Me yasa kamar kowace uwa idan ni abu ba daidai ba, ba za ki taɓa min faɗa ba ko ki ce haramun ne, sai ma dai ki bani goyon baya? Kina tunanin akwai wacce ta ɓata min rayuwa irin ki? Ke fa uwata ce. Ummi, me yasa kika fita ta daban da sauran uwaye? Ina matuƙar bakin ciki da ba mahaifiyar Hamma bace ta haife ni. Ki duba irin kalar. Bai karasa ba dawa ta tsawa ta daka mishi, ta ce, ya ishe ni haka nan. Ba wannan na tambaye ka ba. Za ka iya mai da hannun agogo baya sai ka fito cikin ita uwar Ayan ɗin. Abin da na sani shine in har ni ce na tsuguna na haife ka Adil, wallahi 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 ba za ka auri yarinyar nan ba. Ko bayan raina ka aure ta ban yafe ba. Kuma ka koma ka ce wannan tsohon ba ka santa. Na baka nan da jibi. In ba haka ba an tsine maka albarka. Kuma ka biya ni nono na da ka sha, shashasha wanda bai san inda ke mishi ciwo ba. Tana kaiwa nan ta fice abinta ko a jikinta. Da yadda ta ga hankali shi ya matuƙar tashi, idanuwan shi sun rine, dafe kanshi da ke shirin tarwatsewa yana ambaton Allah. A wannan daren gabaki ɗayan su hukun ba wanda ya iya bacci. Shi Adil tunanin maganar mahaifiyar shi ya kwana yana yi, kuma haka ya kwana yana kuka. Da ya gaji ya tashi ya fara roƙon Allah gafara da neman mahaifiyar shi shirya. Ta ɓangaren Ayan kuwa, shi karan kanshi ba zai ce ga abin da ya hana shi bacci ba. Ya dai san bacci ya ki zuwa idanuwan shi gabaki ɗaya wannan daren. Ji yake kamar yana shirin rabuwa da wani abu mai matuƙar daraja a rayuwar shi. Daga ƙarshe shi ma miƙewa ya fara aikawa Allah kukan shi. Haka ta ɓangaren Bilkisu gabaki ɗaya ta kasa sukuni. Zuciyarta ta kasa barinta ta huta. Ta sani ba babu Adil a zuciyarta kuma ba ta son shi. Zuciyarta na ga ɗan uwanta kuma bata kyauta mishi ba. Sai dai ya za ta yi da tausayin Adil da ya cika mata zuciya? Gefe ɗaya na kwakwalwarta ko ba abin da yake hango mata illa idanuwan Ayan. Me yake nufi? Duk ta yanda ta so ta haɗa wannan yanayin kallon da yake yi mata, kasa ta yi. Daga ƙarshe miƙewa ta ta fara kaiwa Allah kukanta, ta roƙe shi ya mata zaɓi na gari. Haka aka kira asuba bata samu bacci ba, ita ta tada Islam da suka kwana tare nan ɗakin Innani da Baby da kuma Sar. Ita Innani wurin mijinta ta kwana saboda faɗin ta ga baki ɗaya ma a ciki yake. Bayan Islam ta yarda da sallah, koma ta ta kwanta abinta, yayin da Bilkisu ta miƙe ta fito. Zagaye ta riƙa yi a gidan har ta samu hanyar da za ta kai ta babban kicin. Nan ta je ta samu har 'yan aikin sun fito, kowa ya kama nashi. Shiga cikin su ta sakawa aiki ba ji ba gani. Wurin ƙarfe 7 Adda Rufaida, Adda Firdausi, Adda Rahinatu da Sumayya suka karaso cikin kicin din. Ganin ta ya ba su mamaki, sai dai ba su ce mata komai ba. Bayan gaisuwa da suka yi, a lokacin ma sun soya kosai kaɗan ya rage cikin katon bawon da aka markaɗo. Wasu har sun fara tafiya da sauran kayan abincin ɓangaren babba. Akwai dumame saboda su Uncle Abubakar suna so, sai farfesu kuma da buredi, sai kosai da kunu da dankali soyayye da ruwan zafi. A gefe guda kuma an fara ɗora abincin suna wanda aka fara da kunun shinkafa. Adda Sumayya ce ta ce, Bilkisu, in kin gama wannan tashi ki je ki yi ma Sadiq wanka, ki karɓo kayan shi daga wurin Zahira, Ayan ya ce ya bata. Cikin ladabi ta ce to, tana ƙarasa kuwa ta miƙe ta fito. A hanya ta haɗu da Innani.
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.